من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أومن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها. كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا. ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون. وكذلك جعلنا في كل قرية أكابر مجرميها ليمكروا فيها وما يمكرون إلا بأنفسهم وما يشعرون. وإذا جاءتهم آية قالوا لن نؤمن حتى نؤتى مثل ما أوتي رسل الله. الله أعلم حيث يجعل رسالته. سيصيب الذين أجرموا صغار عند الله وعذاب شديد بما كانوا يمكرون. فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام، ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء. كذلك يجعل الرجس على الذين لا يؤمنون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. أعاذني الله منها وإياكم إخوة الإيمان. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan ƙara jaddada godiya da yabo da jinjina ga mahalicinmu Allah subhanahu wa ta'ala, muna salati cikakke zuwa ga jakada, farin jakada Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da sahabbansa da waɗanda suka bi su da kyakkyawan koyi zuwa ranar tashin kiyama. Bayan haka, 'yan uwa, uwaye, kakanni, yannai, sa'a, 'ya'ya, Mune muku sallama daga gare mu zuwa gare ku, sallama ta musulunci, ta ce muna addu'a da fata amincin Allah ya tattara a gare mu baki ɗaya. Yan uwa mahalarta wannan karatu, Allah ya muku albarka, Allah ya biya muku bukatocinku, don matsalolin da kuke da su Allah ya yaye muku. Marasa lafiya daga cikinku Allah ya ba su lafiya. A cikin yadda Allah ya sake haɗa mu karatu da muke yi a kowane ƙarshen wata, Alhamis ta ƙarshen wata, yau kuma Allah ya sake haɗa mu don ci gaban wannan karatu. Allah ka yi mana mawafaƙa. Allah, abinda za mu haɗa ka sa ya amfanar da al'umma, ka ba mu ikon haɗin gaskiya, kuma kada ka hana mu wa kowa cin mutunci ko abin da ya kama da wannan. Aran ma, ina muka kwana, ina muka tashi, za mu tashi?
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد، ما زكى منكم من أحد ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم.
Aran ma, ayan nan wai ba ko makaranta ta abada.
يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد، ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم.
Tayyib, masha Allah alhafiz. Mun kwana wannan ayar, ko ma alaran ma ya karanta ta, mun dan bi ta sama sama. In ban manta ba, nan na muka yi magana ma irin ƙauyawa days da Arabian days da dai sauransu. To ko yanzu karatun zai sake tashi daga ayan ne. Bayan mun ji matsalolin da suka faru na matsalar ƙazufa da aka wa mutanen kirki, wanda tun asalata an samu haka, wanda aka wa Nana Aisha. To bayan mun ji ababen da suka faru da kuma yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya zo ya wanke ta, kuma wa'inda suka yi laihin aka yi musu hukuncin da ya kamata a yi musu, sai Allah ya zo ya kira umuman. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ya ku ƴan uwa masu sauraron mu a cikin wannan masallacin, suna ganin mu suna sauraron mu, da wanda sauti ka kai ma. Da aka ce ya ayyuhal ladina amanu, kina ciki, ina ciki, aran mana ciki, aran mana ciki, Malam Ali na ciki, duk wanda a wurin ga yana ciki, duk wanda a wurin ga mai imani ne. Ko akwai wanda bai da imani? Wadda ba ta da daga hannunta, wadda ba ta da imani, akwai wadda ba ta da imani? To ke Allah ka kira. Ina ba ta kun gane, muna Allah ka kiran. Asalatan sahabbai ne, yanzu ba su nan, kuma muna mun shiga umuman. Ya ayyuhal ladina amanu, Allah ya ce ya ku wanda suka yadda da Allah, suka yi imani da Allah, la tattabi'u khutuwati shaitan, Kada ku bi hanyoyin shaiɗan, kada ku bi ayyukan shaiɗan, kada ku zamo masoya shaiɗan. Ku kyamaci abin da shaiɗan ka so. Duk abin da kiga shaiɗan na so ba alkhairi ba ne. Duk abin da shaiɗan ka so ba alkhairi ba ne, ba alkhairi ba ne duk. To ki gudu wannan, na guji abin da shaiɗan ka so, na bi guji hanyoyin shaiɗan, na guji ayyukan shaiɗan. Duk saɓon da ki sani, sabo, duk abin da Allah bai so hanyar shaiɗanta, duk abin da annabi bai so hanyar shaiɗanta, ki gudane shi, ki gudai. In ko ba haka ba, in ki faɗa wani sabo, ke bi hanyar shaiɗan, kuma Allah ya ce kakki bi, ke bi. Ku uwayenmu na, alhamdulillah, ga ku nan da yawa, kuma 'ya'yanku suna nan. Ku ji tsoron Allah, kada ku bi hanyoyin shaiɗan. Sanda Allah ya miki ni'ima da yake ta samu miji, sanda Allah ya ƙara miki ni'ima lokacin aure ya taho, Allah ya ƙara miki ni'ima, an kai duk yadda aka yi an ka samu abin da za a yi hidima, ki ji tsoron Allah uwa. Ke kuma da za a wa aure amarya, ki ji tsoron Allah, kar ku kawo saɓon Allah cikin lalurar auren nan, kar ku bi hanyoyin shaiɗan, sai Allah ya sa muku albarka a ciki. Amma yau wai huɗuwatu shaiɗan mala an maishe ta halawa, an maishe ta abu mai zaƙi na ci. Wai in ma baka wannan, kai ba ƙauye kake, baka waye ba. A yanke amarya kice baki, sai a ce ba ƙauyen banza. Ke uwa amarya kice baki, sai a ce miki ba ƙauyen banza. Sai yan uwa su kama gunu ne, mu wallahi ko babu ko sisinta sai mun yi, saboda aikin bala'i na ba, saboda musiba ta ba. Yanzu da cewa an kai, yanzu wai ka san wani abu, wannan da ka cewa sai an yi DJ aka cewa ko eh DJ, wallahi ta ce ta ka iya ɗau kuɗinta ta basuwa ta kiro mai DJ ta zo ta yi kari. In ki tambaye ta nawa contribution, nawa tabba uwa lokacin aka hidima, nawa tabba uwar ta ƙara, wallahi bata bata ko sisi ba. Amma wai saboda bala'i na, wai saboda masiba ta, wai yanzu riƙa cewa mu je babu wanki ko baki ba da ko sisi, mu za mu yi, mu za mu ba su, za mu ba masu kiɗi, za mu biya. Halakakkiya, tun da bala'i na da masiba ko eh a ka a mutu ba shura ba, tun da masiba ta da bala'i kina iya faɗawa huduwa ta shaidan. A taho dijin ga ayi inna lillahi, ayi shi babu kyau, da uwa da 'yan yara da ƙanana da matasa da dattijawa, ka gato ana ta tiƙar rawa, ana ta tiƙar rawa, ba ajin kunya Allah. Wata maƙiya Allah minahika ta haito gidan mijinta da siffa cikakka, niƙabi gashi nan, hijabi har ƙasa, amma tana tuwa wurin wasu an cire hijabi, an cire niƙabi, an ramma ta shiga tsakiyar hili, mai kiɗi na kiɗi, ta toma ta faɗi, ta murmuza, ta dura nan, ta tura gaba, ta tura baya. Wai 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 kawai ta burge khutuwati shaitan. Ke kuma da ki jayo aka yi haka, auren ba zai yi albarka ba, wallahi ba zai yi albarka ba. Ɗayan biyu auren nan, ko dai Allah yi zahin lalata shi a ƙi zama lahiya, ko kuma ko an daɗe duk 'ya'yan da za a haifa 'ya'yan bala'i ne da musiba. Allah sai Allah ya cire albarka ciki. Saboda me? An yi muku ni'ima kun kasa gode ma ni'imar. Ku ji tsoron Allah uwayenmu, kuma 'yan matan kuna kallo, ku ji tsoron Allah. Wai ƙauyawa da za su yi a hito tsirara, babu hijabi, an samu wasu tuwayi an ɗinka, a hito kan titi ana tahiya ana shan rake ko an riƙe wani abu na ci, an yi wani jaye-jaye, wai ƙauyawa na an kato a nuna. Ke guda tittika da ke to kina tallar jikinki don baki san Allah ba, saboda daɗin wasu ke ki saba ma ubangijinki. Eh, halan ke amaret, ke amaret, ki saba ma Allah dan amarya. Ranar kiyama amaryar na ihon soki ga Allah ne? Wallahi ba za ta ihon soki ba, ba za ta ihon soki ba. Ke uwa amarya, ƙawayenki da ka zuga ki sai an yi sabon Allah, na rance da Allah ran da Allah zai kan miki baki ma san inda suke ba, kuma ki kira su in suna tahowa su taho. Dan haka la tattabi'u khutuwati shaytan, ku ji tsoron Allah. Ga zuwa islamiya, ga ta'addanci in za a aure.
In ni'ima ta same ku, ku da uwayenku kullum kuna islamiya, amma kuma in kun auren ku ba a bambanta masu zuwa coci da wai masu zuwa wayanda ba su zuwa islamiya da wayanda ka zuwa islamiya, ba a bambantawa. Ka ji an ce ai ɗaya rana ta ɗaya rana ko ɗaya rana, ni'imar da Allah yi za ku canza ni'imar zuwa ga batulci ga Allah subhanahu wa ta'ala makon godiya. La tattabi'u khutuwati shaitan. Hitar da zaki kisa turare shaitan ka ƙawata miki, la tattabi'u khutuwati shaitan. Hitar da zaki kisa kaya matsatsu ke saki jikinki, la tattabi'u khutuwati shaitan. Rashin jin maganar mijinki, la tattabi'u khutuwati shaitan. Baki wa inna ki da, la tattabi'u khutuwati shaitan. Duk khutuwati shaitan ne. Baki jin maganar babanki, khutuwati shaitan. Shaitan ne yake ziga ki. To Allah ya ce ku masu imani, la tattabi'u khutuwati shaitan. Wa man yattabi khutuwati shaitan, duk wanda ya bi hanyoyin shaitan, ya bi maganganun shaitan, ya bi aikin shaitan, ya bi abin da shaitan ka so, fa innahu ya'muru bil fasha. To shi shaitan bai taba umarni da abin ƙwarai sai mugun abu. Kai ma alfasha duk abin da asabo nan ya shigo. Zina tana ciki, maɗigo yana ciki, liwaɗu yana ciki, sata tana ciki, ƙin jin magana uwa tana ciki, ƙin jin magana uba tana ciki, rashin wa miji da'a yana ciki, rashin bin umarnin annabi yana ciki. La tattabi'u khutuwati shaitan. Yau ga zuwa makaranta ga zinace zinace, ga zinace zinace malam, ga zuwa makaranta ga saba ma uwaye, ga zuwa makaranta ga saba ma miji, ga zuwa makaranta ga yin maɗugo, ga dai leuka nan ga karatun birjit, amma kuma kullum taka karatun muka yi muna yadda mun ga dama. Fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar, da abun ki ya'muru bil fahsha'i wal munkar. Allah ya ce walaula fadlullahi alaikum, ba dan falala Allah gare ku ba, ku sahabbai da ku wayan da muke magana da ku, ma zaka minkum min ahadin abada. Allah ya ce wallahi har abada ba za ku iya tsarkake kanku ba, saboda ba dan falala Allah ba, wayanda aka samu suka yi ɓanna suka yi ƙazafi ga Nana Aisha, masu tuba suka tuba, falala ce ta Allah. Ka yi laihi, ka gane ka yi laihi, ka dawo cikin dare, ka ɗaga hannu, ka yi hawaye, ka yi kuka, ka roƙi Allah tuba, falala ce ta Allah. Kuna fahimta? Akwai wadda laihin ta kai ita bata, in ma ka ce mata bari to ka zama maƙiyi. Bale wai ta zauna wai ta yi tunanin ta yi ba daidai ba ta ce astaghfirullah, ina ba ta da wannan lokaci, ita ba ta da wannan lokaci. Ashe ke da zaki yi laifi, zaki yi zunubi, ki dawo cikin dare, ki zauna, ki ɗaga hannu, ki roƙi Allah, ki yi istighfari, ki mai kuka, Allah na tuba. Ashe falala Allah ce gare ki, fadlullah, rahama Allah ce. Sannan ke da Allah ya tsare ki, ba mai iya tsare kai ne ba bai yi laihi ba in ba Allah ya tsare ka ba. In ki ga Allah ya tsare ki, kina bin umarnin Allah, kina bin umarnin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gwargwadon hali, to ki ɗaga hannu ki gode ma Allah. Allah ne ya tsare ki, Allah ne. Wallahi mutum bai iya tsare kanshi, bai iyawa. Sannan waɗanda kiga sun haɗa bala'i, kar ki ga laihinsu, ko an ga laihinsu, eh shedan ne, amma ki sani duk yadda wanda Allah bai shirye ba, duk yadda kai da shi ba zai shirye ba, duk yadda kai mai ko ba zai gane ba. Sai ke ga wa'azin ki, ke ja ayoyi da sai ce ke kare, da ce to sai an jima. Wata mata ce in ke adda wuta, eh an ka kaɗa ni, an ka kulle dan makulli ni, haka aka ce dan makulli bace. Wato ba ta san lahira ba ne ba, wallahi ba ta sani ba, amma ta san zahin wuta, ta san mi, ta bari tukunyar gidansu ta tawasa, in ta tawasa, in a kaɗa ta ciki a ruhe, a bata minti 10 sai a hishe ta. Minti nawa? Kai in sun yawa garwashin gidansu gawai da ya kama sosai, a ɗage tukunyar saman gawai, ta aza ƙawar ta minti guda, sai ta saukar, sai ta jiya akwai zahi ko babu. To in akwai zahi, to wallahi ina gaya miki ƴan uwa, wutar garwashin gidanku Ke ba wutar garwashin gidanku ba. Kun ga wutar NEPA da muke amfani da ita? Ke ta asalin inda an ka haɗa ta. Na rance da Allah, zahin wutar NEPA da aka ganin wadda da ka taɓa yanzu kana ƙonewa, bai kai zahin hayaƙin wutar lahira ba. Wallahi bai kai ba, bai kai ba. Ta nan duniya ma in ta kama ka ba mutuwa za ka yi ba, to ta can ba a mutuwa. Sun la ya mutu fiya, wallahi ba a mutuwa. Kuma ke san babban matsala, ke auren ki ya girma masallacin ga wadan kake tunanin ya tsina ga za a saki cikin wuta. Wayyo, ina hauren ki guda ya girma masallacin ga yayi. Amma mu tambi wayanda suka taimaka, ya girman dutse Uhud ya girma masallacin ga? Wayanda suka taimaka mu tambaye su girman dutsen Uhudu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa hauren dan wuta ya yi girman dutsen Uhudu. Don Allah, ya hauren ki ya girman dutsen Uhudu ko girman masallacin ga, ya kika tunanin girman ki? Malama, za a hura ki, zaki zan jaka ta gaske wallahi, guda titika, dan wuta ta samu cin nama isasshe gasasshe. Amma iri na yanzu an kada ne, ai babu komi ciki, kashi ne kawai, kashi ne. To sai an mai da dan wuta ka katoto. To ki ɗanɗana, amma a haka wata ganin ba komi ba ne, ta saba ma Allah ba ta tuba. Ba ce ba saba Allah, babu yadda za ka yi a ce in ka tsallake kana haɗa wanga, amma falala Allah da rahama ta gane kayi laihi ka dawo ka tuba. Ma zaka minkum min ahadin abada, ba dan falala Allah da rahama ta ba har abada ba mai samun tsarkaka cikin ku. Shi yasa mutum ba so ya tsarkake kai ne, ba ka tsarkake kanka, wala ba ka iyawa. Shine Allah ke cewa alam tara.
ألم تر إلى الذين يزكون أنفسهم بل الله يزكي من يشاء ولا يظلمون فتيلا.
Allah ke cewa alam tara, ba ku gani ba, alam tara, ba ka da labari, ba ki da labari, ilal ladina yuzakkuna anfusahum, zuwa ga mutanen da suke ganin su tsarkin su, duk magana kai mu dai na kware muke. Da ka ga mutum na cewa na kware yake, soko na sakare. A'a, wallahi soko malam, ba ka tsarkake kanka, kai dai roki Allah ya tabbatar da kai akan daidai. In kaga kana kan hanya ba dubarunka ba ne, duba wa'aza ka. Wallahi in kiga kina kai sallar gawa guda biyar, akwai wadda gata nan ta shekara 30 40 ba ta yi, wallahi ba ta yi, ta yi jikoki, ba su kai ba, ta yi jikoki, amma sallar ba ta yi, wala ba ta yi. Sai in ta haɗe ta cikin mutane babu yadda za a yi a ɗan lallaba, inda ka gane ma ba ta iya sallar ba tun wurin alwala ta kana gane ba ta iya sallar ba, sannan wurin sallar kana gane ba a yin ta dama. Dan duk abin da aka yi yau da gobe kana samun ƙwarewa ciki, kana samun mi. To yanzu wadda ta shekara 40 ba ta sallah, don Allah ga uwa mina zaki ce mata? Wadda ta shekara 40 tana jin wahalar yin sallah, wagga mi zaka ce mata? Alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum, suna tsarkan su, za ga wani shi kullun zai nuna shi na ƙwarai ne, shi na ƙwarai ne. A'a, kai in na ƙwarai kake ba kai ka wadi ba, wa ka wadi? Allah ya sani, manzon Allah kuma zai sani, sannan mutane za su sani. Allah ran mai Allah ya ce
قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم.
Ni ba ita nika so ba, kuma can suratul Tauba, wa qul i'malu
وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Allah ya kala albarka. Allah ya ce wa qul i'malu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka ce ma bayi ku dai ku yi aiki. Ya ƴan uwa, ke dai isalla, i azumin da aka saki, wa miji da'a da Allah ce ki ki yin qiyamul layl Allah baki ki yi, tilawa Qur'ani Allah baki dama ki yi, wa mahaifiyarki da'a Allah baki dama ki yi, mahaifinki mai da'a Allah baki dama ki yi, Sadar da zumunta da Allah baki dama ki yi, amma in ke ba ke ka cewa ina yi ba, in za a faɗa in kina yi mutanen za su faɗa. Wa quli imalu, ka ce ku yi aiki, fasayarallahu amalakum, shi Allah zai ga aikin da kuka yi. Dan dama wa inna alaikum lahafizin kiraman, suna nan suna sane da abin da aka yi. Kuma a wancan lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana raye gaban sahabbai, kwai yi aikin Annabi yana gani. Fasayarallahu amalakum wa rasuluhu, ko Allah na ganin aikin da kun kai da manzo. Sai Allah ya ce wal mu'minuna, su ma masu imani. Yanzu idan kun san wani abu, yanzu da yawa wata tana saban Allah cikin unguwa tana ganin ba a sani ba ko? Wallahi mutane na ankare suna mi, kuma ba ki sani sai wani abu ya faru. Kina ganin kina ta ɓoyo, na rance da Allah duk ɓoyon da kika yi, kiga ta'addantan kika yi unguwarku, wallahi ana sane, maƙota na sane, ƴan shiya na sane, kowa na gani. Ba ki ganewa sai wani abu ya faru a ce dama ai tun lokaci kaza mun ga kina yi, tun lokaci kaza ki shiru, wai an gano, an gano, ana gani. In kin san ta ƙwarai kuma an san ta ƙwarai ce, ko kaddara ta shi ana cewa to wannan sai dai kaddara. Amma mu unguwa gaba mu shaide ta da wani aiki ban ba na alkhairi ba. In ko kin zan muguwa matsa basiba na har miki a ce to da mun san ana haka kam. Duk inda aka lalabo aka ce ta ce a dama tana yi, yau na dubunta ta cika. Don haka kakki ɗauki mutane dabbobi, duk abin da kika yi ana ido na kallo, suna kallo, mutane na gani. Wal mu'minun, Allah ce wa saturadduna ila alimil ghaibi wash shahada. Da sannu kuma za a mutu a koma wurin wanda ya san abin da ɓoye da bayyane. Ke bar unguwarku an ga ke hau agwagwa da buje ke tahi, an san ke hita, amma ina ki? Ibro Hotel ya rage naki, Giginya Hotel ya rage naki, Fasta an kai da ke ya duk inda aka yi da ke a tahi. Shi dai ranar kiyama Allah zai nuna muku. Wa saturadduna ila alimil ghaibi wash shahada fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Allah ya baku labarin abin da kuka kasance kuna aikatawa. Dan haka in ki ji tsoron Allah nan shikenan, Allah shi yake tsarkakewa. Alam tara ilal ladina yuzakkuna anfusahum balillahu yuzakki man yasha. Allah ke tsarkake wanda ya so. Ke yi aikin ƙwarai, Allah ya gani, mutanen unguwa sun gani, kuma mala'iku sun rubuta. Ranar kiyama ba ki da matsala, sai a wanke ki da kilin ɗin da ya kowane kanshi, da turare za a wanke ki, an kai miki wanka malama, ki ta kanshi, sai a ce miki aljanna. Amma ba duk wanda ko ka tsarke kanka ka ce ka yi aikin ƙwarai ko ka yi kaza, wannan duk busa ta Allah shi yake tsarkake ba. Don haka ke dai ƴan uwa ki aikin ƙwarai, ki bi Allah, ki bi umarnin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa walau la fadlullahi alaikum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abadan walakin Allah yuzakki man yasha. Allah shi ke tsarkake wanda ya so. Bayan Allah ya faɗi haka sai Allah ya ce wallahu, shi Allah sami'un bi aqwalikum, maganganun da kuke faɗa, maganganun da kuke faɗa, tsegumin da ki tashi ki sa takalma ki te gidan wata kun kayi dan iya tsegumi, kiɗo an yi an ce ki te an kayi, wallahu sami'un, Allah yana jin ku. Tseguman ma kina ji, kina ji tseguman ma ya kulle kulle da ki tashi ki te kun kai kulle kulle, wallahu sami'un, Allah yana jin abin da kuke faɗa wurin wannan kulle kullen. Alimun, kuma masani ne ga abin da kuka aikatawa. In na aiki ne, in na faɗa na yana jin abin da kuka faɗa, in na aikatawa na kuna aikatawa Allah yana sane, kuma mala'ikun Allah suna rubutawa, kuma ranar kiyama za a gwada muku abinku. Don haka huɗuwatu shaitani, bin hanyoyin shaitan akwai haɗari ya ku bayin Allah. Na sha gaya muku, wallahi idan kuka shiryu al'umma ta shiryu, idan kuka shiryu al'umma ta shiryu. In ki buga gaba ɗaya ki tsaya ki lisahi duniya gaba ɗaya, duk abin da aka yi na aji daɗi ko a yi ta'addanci don ku aka yi ne ku mata, don ku aka mi, don ku aka yi ne. Duk wahalar da maza ka yi duniya kuna suka wa, ba sai ta ɓangaren kuna kawai. Yanzu ba akwai barayi ba, Na masu sata waya ba akwai su ba? Masu sata mutane ba akwai su ba? A kai mun kawo mata haka ba suna cin kuɗin. Ni na za ka yi in gida ka gina kayo sata kuɗin mutane, ka gina gida, wa za a sawa gidan? Mace ce za a sawa, ita ce. In ka sa abin hawa na ji da waɗi, wa za a ɗauka ciki? Mace ce za a ɗauka. Ita za ka sayo kana jin daɗi, a shigo a ta walwala ana jin daɗi. Duk kuɗin da duk wahalar da ta koma ina su ɗin ne aka wa. E gidana ka abinci ya ƙare, so aka kawo abincin, duk abin da aka so an sa kayan kallo, an sa kayan da ka sanya, kayan da ka sanya abin sha, duk abin da aka buƙata an yi, an yi, an gina miki sabon gida, an canza miki komi gaba ɗaya, komi an canza. Duk wahalar da yi na wani na kila zaluncin wani yayi, amma ke aka kawo maki ji daɗi. Ashe at the end duk wahalar da maza ka yi su kukawa. To idan kun shiryu sai a daina wannan ta'addancin, sai a daina. Ko tashi hannunku ya tashi, tarbiyyar ku ce aka bi. Sannan wanda ke ba hannun ke tashi ba, in yayo ta'addanci ya ce ke ka so ya kawo miki ko ta ki ce babu ni babu kai. Da kun zan nagari, duk wanda ka son ku sai ya zan nagari, sai a zan nagari, sai a zan mi? A zan nagari. Ba ku ƙoƙari ku zama muna irin wata sahabiya, Allah ya ƙara yarda da ita, da wani kafiri ya zo ce yana son ki aure, ya ce yana son ki aure. Ta ce to ai addinin mu da kai ya hana aure, dan ni musulma ce kai kafiri ne, babu yadda za mu yi mai aure. Ta ce amma da za ka musulunta da za a aure ka. Ya ce ko kun san namiji in ya faɗa tarkon mace, la haula wala quwwati, Allah dai sawaka. Kun san masu karin magana Laraba ka cewa alhubbu ama, shi so makaho ne. E babu ruwa ne da ustazu malam da wani akara makallahu da wani honorable da wani royal menene da wani excellency, ko faɗa tarkon mace ya shiga uku. In dai ka faɗa tarko kana so to ka shiga uku kawai dai, babu mai tsamo ka in ba Allah ba, babu. E rawaninka duk gaban za ta gani ne bai da kana ta yi a aran ma'aya na tuɗa ayya. To suka ce makaho ne. Ta ce ka musulunta, in kan musulunta zan aure ka, kuma mutum ne mai kuɗi. Ya ce to da na zan musulunta nawa ne sadakin? Ta ce a'a, ni in kan musulunta, musuluntar da ka yi ita an matsayin sadaki, ba sai ka ban ko sisi ba. Yau ga alaramma ga wani, kuna fahimta? Bari in kawo muku misali. Wa gonan Sokoto? Eh, Ame ko wa baba ne wanda suna ka waɗi? Eh, Magatakarda ko? Misali na zan yi don ba su ko zuwa, ba su ba zuwa don ba a yi daidai ba, amma misali na zan yi muku. Kuna ji? Yanzu alaramma sai ya sallama ya ce yana son ɗiyar gwamna. Ya kuwa gani? Ana bashi? Eh, ai koro shi za a yi. Eh, tun kame kai yan shamiya ka cewa kai kama kanka ni a gare ka ɗiyar excellency, wa excellency wai gwamna. To darajar wanga ba ta yi ta gwamna ba. Na rance da Allah in ya ta ya nemi ɗiyar gwamna ya girmama gwamna. Na rance da Allah ya girmama gwamna. Waɗanga darajar su ta yi, wancan duniya ce kawai kuma mai lokaci. Na rance da Allah ta sa gwamna ya samu irin waɗanga sun ka auri ɗiyanai, na rance da Allah shi sun kawa gata, shi sun kawa gata. Amma a kallon mu na duniya yau koro su za a yi ko ba koro su za a yi ba? Kar ku ce su ɗai, ko ku, ko ku, ko ku. Yanzu da za ki samu yadda ya kyakkyawa, son ko waƙin wanda ya mi ya rasa. Kin ga manyan motoci masu wadata, manyan 'yan kasuwa da manyan 'yan siyasa suna fakawa da motoci masu sheda, wanda ya to ana awa 10 ba a kashe mota, cikin AC ake tana raba, ba ko sane ba ko jin tana kuka. Suna faka suna tuwa suna son aurenta. Irin alamomin ga sun ka to wallahi ko kallon su ba ku yi, ko kallon su ba ku yi. A masu addini aka magana ai, sai masu addini ko.
Ai zan hito, akwai masu dama, akwai waɗanda wallahi saboda addini su ba masu kuɗi a gabansu ba. In kana tahiya dala na tudowa, ba iyakata nan ba, sun san lokaci ne. Masu addini suka nema su auri 'ya'yan dan sun san mene gaba. Ita ko dukiya kayan banza ce, in mulki ne kayan banza ne. Ina fatan an gane. Matan nan ta ce ni musuluntar da kai shi as sadaki ne. Yan musulunta. To a duniya ba a samu matar da sadakin ta yi kowace mace alkhairi ba irin wannan matar. To ke yau duk yadda sai dai addini ya waɗi, wallahi sai dai addini ya waɗi. In ki ga naira, naira zaki bi, naira zaki bi. Ashe wannan ka nuna mana idan kuka shiryu to duniya za ta shiryu. Duk mai wani ta'addanci inda mata aka yi, in ba ke yadda ba za a yi da ke, ba za a yi ba. Don haka Allah yake tsalkakewa, kuma ku zama masu tsalkewa. In Allah ya tsalkake mutum, Allah ya tsalkake shi. Don haka ku ji tsoron Allah, ku yi iyawayinku na ganin kun zama mutanen kirki, to za a samu canji a rayuwa. Ana rama miya gaba.
ولا يأت لأولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم.
To kada ku manta, hankalin ku ya dawo can farkon kisar da muke magana. Wa aka wa ƙazahi? Ɗiyawa matarwa sallallahu alaihi wasallam, ɗiya ga Sayyidina Ababakar, mata ga jagoran duniya Annabi Muhammad, kuma mafi soyuwa a gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To yanzu ƙura ta lafa, ƙura ta me? Allah ya wanke na Aisha. Yanzu hankalin mutane ya fara dawowa gare su. Sayyidina Abubakar an samu natsuwa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya samu natsuwa, Nana Aisha ta samu natsuwa, mahaifiyar Nana Aisha ta samu natsuwa, sauran sahabbai masu imani sun samu natsuwa. Munafikai Allah ya tona musu asiri. Sai Sayyidina Abubakar cikin waɗanda suka yada ƙazafin Nana Aisha cewa ta yi jarima, ta yi zina, ana fahimta, akwai ɗan akwai tobashin shi, ɗan goggotai shi Sayyidina Abubakar, wanda kuma hannu ne yake, Mistahu bin Asad, hannu ne yake, shi ka ci sai shi ka yi mai sutura, duk hidimar rayuwa shi ka yi mai. Da wanga abun yayi, sai Sayyidina Abubakar sai ya yi rantsuwa, ya ce wallahi tallahi daga yau ba zan sake amfanar da Mistahu da wata dukiya tawa ba, ko shi kai mai komai. Ana ganin akwai cin rai, akwai mi, akwai zafi. Wato akwai abun da wani in yayi ma ko waiwaye ba kai ya cancanta yi maka. Akwai wanda in yayi ma wannan abin akwai zahi. Mutumin da aka ɗauka hidima ta yi rayuwa ta gwargwado, a taho a ce da shi za a yi mazagon ƙasa, akwai ciwo. Sai ya rantsuwa ce ba zai amfanar da shi ba har abada, ba zai sake amfanar da shi ba. Kai ku ce Allahu akbar. Wallahi da Allah ba mai tausayi na ba, duk sai mun shiga wuta, sai mun shiga wuta. Kun san dalili? Ko da waɗanga ba su saba Allah ko? Ni dai ina yi, wanga kuma yana yi, wanga yana yi, malali. Amma ku na ji an ce ba ku yi. Allahu akbar. To Allah ya ƙara tsare ku. To don Allah ba wanda bai sabo, ko akwai wanda bai sabo? Don Allah inda Allah bai karɓar tuba bayi, ya za mu yi? Nan wurin ga wanda ya san bai taɓa sabon Allah bai ɗaga hannunsa. Ban ga hannaye da yawa ba. Wanda bai taɓa sabon Allah ba ce ban ga hannaye ko nawa ni gani ko guda. Ashe da Allah bai yahewa ina zamu?
Wallahi da wuta zamuna. Allah tausayi gare da rahama. Wanga abin da ya faru, sai na Abubakar ya rantsuwa, sai ga Allah ya sake saukar da Alkur'ani. Ba hadda bulala 80-80 an kai musu ba, wacce ya musu bulala 80-80 Allah. Kuma gashi yanzu wanda ya yi laihin, sai na Abubakar ya ce ban koma taimaka ma tun da kai mai haka. Sai Allah ya ce a'a, sai ga aya ta sako, wala ya atali ulul fadl minkum. Allah ya ce ma'abuta arziki da falala da Allah ya yi musu, kada su yi rantsuwa, kada su yi mi, kada su yi rantsuwa. An yi utu ulul qurba ko eh a na farkon dai cewa ba za ka su yi rantsuwa cewa ba za su sake taimaka ma makusantansu ba wayanda a ƙarƙashin su. Ba mun ce muku to ba shine na ba, ai kun ga akwai zumunta. Allah ce to kar su yi rantsuwa cewa ba za su taimaka ma makusantansu ba, wal masakin, da marasa. Miskini ko? Eh, miskini an ce ya yi kowa talauci. A wata ruwaya kuma sun ce a'a, ya yi fakiri, amma dai miskini shine kuta yomin, wanda in an samu na kunun yanzu to babu na abincin rana, in an samu na abincin rana babu na dare aje sai an tai an biɗo. Ina fatar an gane. To kasu yi rantsuwa cewa ba za su taimaka musu ba. Mistahu bai da komi, kusun masallaci na bai da komi, ta dukiya bai da. Allah ya ce kakku ya haka nan sayyidina Abubakar. Wal muhajirin ko da waɗanda suka yi hijira suka baro garinsu Makka suka dawo Madina, sun bar kowa, ba su da komi, ba su da yan uwa, ba su da mata, ba su da dukiya, kowa sun baro. In kun ce ba ku taimaka musu, ya za su yi da rayuwarsu? Wal muhajirin fi sabilillah. Sai Allah ya ce masa sayyidina Abubakar wal ya'fu ko yace ku yi yahuwa, ku yahe. Allah ka samu zan masu yahuwa ya bayin Allah. Allah ka samu zan masu yahuwa. Allah kwaci zarafin mu mun yahi mai Allah. Allah kwabbace mu, kai mana abun, kai mana kadahi ko ƙarya abun da ba mu yi ba. Allah mun sani ko ba mu sani ba, mun yahe mai mu kuma Allah ka yahe mana abin da muka yi maka. Allah ce sayyidina Abubakar wal ya'fu, ku yi yahuwa, wal yasfahu, kuma ku yi rangwame. Bayan ka yaye, in akwai kyautatawa wanda ya kamata a ƙara yi. Allah ya ce ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, ku ba ku san Allah ya gafarta muku? Na akwai wanda bai laihi? To ki yaye, ke ma kina son in ki roki Allah ya yaye miki. Mu zan masu yahuwa, mu ma in muka roki Allah ya yaye muna. Wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Allah ya ce ba za ku so Allah ya yaye muku laifukan ku ba? Wallahu ghafurur rahim. Allah mai gafara ne ga bayinsa in sun tuba, suna laifi suka dawo, Allah zai yahe. Rahimun, mai jin kai ne. Ka tuba, in ka yi tuba ƙwarai, laihin da ka yi ko san me za a mai san ba, a mai san ma shi lada. Don Allah mi kai haka? Ke tuba, ke tuba ƙwarai, kina da laihin da ya kai biliyan 1 na zunubi. Ran da ki tuba ƙwarai, sai Allah ya ce to mun canza, mun karɓa, kuma mun mai da wannan zunubin lada. Wallahu gafurur rahim. Dan haka ya ƴan uwa, sai sayyidina Abubakar ya kira Mistahu, can ba ya rantsuwa ba, ya ce wallahi tallahi har abada ba zan sake amfana da shi da komai ba. Sai ga aya Allah na cewa ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, ba kusa Allah ya gafarta muku? Sai sayyidina Abubakar ce bala ya Allah, muna son ka gafarta muna. Sai ce a kira Mistahu, ya ce daga yanzu har abada, har rayuwata ta kare, ba zan sake daina amfanar da kai ba. Duk abin da ya kamata in yi ma a rayuwa sai na yi maka shi, sai na yi maka shi. Da haka ya bayan Allah, mu zamo masu afuwa. Yanzu ki kalli abu ne guda biyu: nauyin girma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na biyu, ki kalli na Aisha, uwan masu imanin duk duniya gaba ɗaya. Na uku, ki kalli babanta, shine halifan farko na Annabi Muhammad. To waɗanga suna aka walahi gaba ɗaya. Sai Allah ya ce kai yafuwa, sai sayyidina Abubakar ya ce na yahe. Da haka don Allah ƴan uwa, ina roƙo, muna roƙo, in ke san wata ta yi miki wani abun da ba daidai ba, don Allah ki yahe mata. Allah zai yahe miki, zai miki mahita.
Allah ka yahe muna, Allah ka yi muna mahita. Allah rama kace mi?
إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم.
Har yanzu Allah ya ce innal ladhina yarmuna al-muhsanatil ghafilat, lalle wa'annan da suke jifar kamammun mata algafilat, wa'anda suka raukanu ba su ma san yadda aka alfasha ba, wa'anda ba su ko san yadda aka saba Allah ba, su suna zaune a gidajensu hankalinsu kwance, suna ta abin da ya kamata, suna da'a, suna zamantakewa ta aure, su ne algafilat. Ba su koyi irin waye wannan ta lalaci ba, su ma yi ba. Dan ka san yawan wayewa in ta wuce kul tana sa saban Allah, to ba su koyi irin wannan ba, gafilat. To masu suka su, masu yi musu kazuffa, lu'inu fi duniya. Allah ce tun nan duniya an ɗebe musu albarka. Allah ce an tsine musu albarka, an kwashe musu albarkar rayuwa. Wal akhira, kuma lahira Allah zai tsine musu albarka. Idan an tsine ma albarka lahira, ina za ka shiga? Wallahi wuta mutum zai shiga, wuta mutum zai shiga. Kun ga tun an nuna muku da ga ayat magana na Aisha ce, malamai suka ce tun da Allah ya saukar da wannan ayat, duk wanda ya tayi cewa na ta yayi tuhumar na Aisha ta yi zina, to kahiri ne tun nan duniya, kan ma kai mai babu wani uzuri da za a yi masa, kafiri ne. Kuna fahimtar wannan ko? Shi yasa muka cewa 'yan shi'a kafirai ne, kafirai ne, don su zarginta suka yi mazinaciya ce, hakkariya suka ce mata. Allah ka bi su da halinsu, Allah ka ƙara tsarkake mamanmu na Ummi Aisha. Lu'inu fi dunya wal akhirah wa lahum azabun alim azim, kuma suna da azaba mai girma ranar kiyama. To nan malamai suka ce, to wannan ayat, shin duk mata annabi in ka tummace su da haka ka zan kahiri ko na Aisha ɗai? Sai malamai suka yi magana biyu, suka ce duk mata annabi ba na Aisha ɗai ba, duk wanda ka tuhuma da mugun abu ka kafirta. Wasu malamai suka ce a'a, na Aisha kawai. Wani malami mai adawul bayan magana sai suka ce a gaba ɗaya magana ta yi inganci, duk matan annabi duk wadda ka zarga da fasikanci to ka kafirta. Dan in ka zarge ta da fasikanci ba ita ka ci ma mutunci ba, ka ci ma mutunci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka ce kana son mutum baka son mata te, ka ce kai na kirki yake amma mata ka yar banza ta, ai ya ci mutuncinka. Ina fatar an gane. Da haka har yanzu yanayin da muke ciki, na sha gaya muku, duk surutun da za a kawo maka abin da baka gani ba, kakka zargi mutum da shi. Duk surutun da za a kawo miki, wance tana biyan maza baki gani baki ce Allah ya sauka, kake magana. Wallahi in kice eh, ranar kiyama sai Allah ya tsaye da ke ya tambaye ki. Ke gani? Kun dai sharuɗan da muka waɗa na cewa kama mazinaci can baya. Ke ga an da mota an ɗauke ta bakin garka, ke dai an ɗauke ta bakin garka, to na gani ta shiga mota, mi an kai ban sani ba, ina za su ban sani ba. In kice zina ta yo, na rance da Allah in ana hukunci aka kai ki sai ai miki bulala 80 shar. Dan haka mu kyaɓa ta juna abin da ba mu da tabbaci mu kya. An yo miki yayaye, ai zina ta kai, ke babu ruwa na ban gani ba, wancan da Allah ban san irin maganar nan ku bata dai ta in ma yi ta kai ya riƙe na ta, ni dai ban sani ba, dan baki gani ba, ke hita. Kuma an wuce wannan. Li'inu fi dunya wal akhirah wa lahum azabun azim. Yaushe ne ana rama?
يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون.
Yayi dan gari. To ke san illar shaidun zur, ke san illar ki tabbatar da abin da baki sani ba, ke san illar yin kazahi ga abin da baki gani ba, ki kazahi dan ki bata. Allah ya ce yauma, zarfu ne kenan.
Ta malaman nahawu, zarfu zaman. Yauma, ranar da tashhadu alaihim alsinatuhum ko? Ranar da harsunan su za su shaida ga abin da kun ka aikata nan duniya, abin da ki faɗa. Dama nan duniya ba da harshen kika magana ba? Eh? To amma wa farkon magana za a bar harshen yayi magana, amma zuwa ƙarshe za a kame bakin. Dan harshen ga bakin ga ya an bashi har gaban Allah ya yi magana sai ya ce ƙaryata. Ƙwarai, ƙwarai. To waɗanda suka yi shaidar zur ko suka yaɗa ƙazafi ko kin yaɗa ƙarya, abinda ba a yi ba ki te ki yi, Allah ce a faɗa muku da kafirai tsintsa da masu shaidar zur masu ƙazahi, yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aidihim, da hannaye. Hannu na magana? Hannu wa taɓa magana? Yana da motsi ko? To ranar kiyama hannunki sai ya ba da shaida abin da kika aikatawa. Ke ga da kisa hannu ki ɗauke memorin mutane, ki ɗauke wayan mutane, kisa ki buɗe zi ki ɗauke kuɗin mutane cikin jikka. Bane ya ciki hannun zai faɗi, wallahi zai faɗi. Kina ji ko? Wallahi hannunki zai faɗi, zai faɗi. Ya ce Allah wallahi ni ta zura ka ganni nan, sai a ɗauko hoto ɗai ni buɗe zi na ɗauko ga ki riƙe da 1000 riƙe ga hannu, kina buɗe zi kina buɗa ke ɗauko gashi za a ce kalla ke ta, sai ta yaka. Wai kuna sabo muna sabo muna ganin mun ci bulus. Ranar tona asiri na nan tahe, ranar tona asirrai na nan tahe. Ke daɗe kemance, amma ranar kiyama za a hito miki da shi. Alsinatuhum wa aidihim wa arjuluhum, da ƙawahu, ƙawahu na magana sai sun ba da shaida. Allah da ni aka taka tiki tiki an ka te wurin da za a yi ɓanna, ko aka te wurin da za a sata, ko aka te wurin da za a gulma, ko wurin da za a tsegumi, ƙawahu sai sun ba da shaida. Kuna fahimtar wannan? Bima kanu, abin da suka kasance suna aikatawa. Akwai ayoyi guda biyu za mu kawo su ne, ina ganin ana nuna mana lokaci, amma da su za mu rufe wannan karatun nan na waɗanda suka yi alaƙa da wannan ayat. Kamin shi malamai suka ce ranar kiyama, sanda aka je farfajiyar kiyama aka sa 'yan masu imani aljanna. Kuna fahimta? Kahirai suka ga cewa babu wanda aka sawa aljanna sai mai imani. Sai suka ce ku taho mu yi jayayya mu ce ma Allah ba mu yi ba. Duk laihin da aka tuhumman mu aka cewa mu ce ma Allah ba mu yi ba. Kuma wallahi suka zo suka bushe suka ce wallahi Allah ba mu yi ba. Kai, kahirai akwai taurin rai. Kun san har rantsuwa suka wa Allah, wallahi Allah mu ba mu taɓa shirka ba. Ina wallahi rabbina ma kunna mushrikina, ina ba mu taɓa shirka ba mu ai. To lokacin na da suka haka sai Allah ya ce oke, har gaba na ma sai an yi min irin wannan. Sai Allah ya ce to baki da haɗi kaka koma magana, kan bakin ya koma magana. Alaran macen Allah ya ce al yawma nakatimu
اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون.
Ya ke uwa mai albarka, tsaya ki ji wannan. In ke san kina iya yin laihi ba tare da waɗanga ababen guda biyu ba, to ki te ki yi laihin ki ke ci banza, kuma Allah ba zai miki azaba ba, kuma za ki shiga aljanna. Ƙwarai. Allah ya ce a faɗa miki al yawma, yau can an ce yauma, nan sai zo da ma'arifa dan ta zan ranar kiyama. Ki sani ranar kiyama aka magana, ba yau alhamis ba, a'a yau ta ranar kiyama. Na khatimu ala afwahihim, Allah ya ce za mu kama bakinan su mu daɗe, za a ɗinki, kuma ɗinki original, ba wai wanda aka sa zari a ɗinki ba. Haka dai Allah zai ce baki ka ruhe. Nan ba ku gani akwai kurma, baki ne bai budewa, bai budewa, yana budewa amma bai iya mi. To Allah zai ce baki ya ruhe.
Mi zai magana Allah? Allah ce wa tukallimuna aidihim, hannaye za su yi magana. In za ki yi laihi, ki ɗobe hannunki ki aje, ki te ki yi laihi, in ki dawo sai ki sashi. Ki ga bai sa abin da an kai ba. Na ɗaya kenan. Eh, sata ansa ta ni baku, na baku sata ansa. Ki ɗebe hannayenki in za kina wurin laihi sai ki aje, sai ke yi laihi, in ki dawo sai ki ɗau abinki ki daga. Ba sa an yi ba. Ina ba ta an gane. Dan in ko ki te da su ranar kiyama, su za su yi magana su ce Allah, mu da mu aka je aka yi. Bayan mi zai ba da shaida? Ai yanzu in ni magana sai ni ce kaza na, sai mu ce shaida nake, da ni aka yi. Ai na samu shaida ni ko? To ke sa abin da zai baki shaida? Wata shahadu arjuluhum, duk abin da hannu ya faɗa sai ƙawa ta ce wallahi da gaske ne, da ni aka te. In za kina laihi, ki ɗebe hannuwa ki aje, ki ɗebe ƙafafu ki aje, sai ke te ke yo laihi, in ki gama ki to ki sa ƙafafunki ki sa hannuwanki, shikenan ke huta. In ko ba haka ba, na rance da Allah ki shirya ran da za a ruhe baki na a ruhe naki. Allah ya ce hannuwa da ƙafafu, hannu su yi magana, ƙafafu su ba da shaida. Dan haka in ki aikata alkhairi, in dai ba ki cire waɗanga ki aje, to mu aikata alkhairi. Allah ka ba mu iko alkhairi. Malam ya ce saura minti 2, akwai aya guda.
ويوم يحشر أعداء الله إلى النار فهم يوزعون.
Kamar awaki mutai.
حتى إذا ما جاءوها شهد عليهم سمعهم وأبصارهم، شهد عليهم سمعهم وأبصارهم وجلودهم بما كانوا يعملون.
Kai, Allah ya maka albarka, Allah sa yanzu irin ka. Allah ya ce yawma ko wa yawma, to mu gunce wancan ko hatta idza ma ja'uha. Ayan ya ce mu bar wacce ayat gaba ce dai da ya kamata. Ran da Allah zai tattara yan iska, in nace yan iska, waɗanda suka ƙi bi mai umarni, suka ƙi bin umarninsa, suka ƙi mai da'a, kafirai da mushrikai da mujrimai, a tattara su wuri guda a tuttura su, ana kore su kamar awaki zuwa jahannama. Hatta idza ma ja'uha, har sai an taho bakin gehe gehen shiga jahannama, ga ana batun faɗawa, kame a faɗa sai a yi musu wani cin mutunci na ƙasƙanci. Shahida alaihim sam'uhum, jinsu zai ba da shaida. Ke ga jin gari kikai ba ki da aiki sai sauraron su sun suwa naka tashi yanzu. Kun yi ni sani suwa naka tashi yan mawaƙan nan lalatattu. Kun yi shiru ko ba ku saurare yau ka ne? Su yan Sharif ko su zi ko miko aka ce ko mine ne, su miko mine ne, Gazali Miko, I'm sorry, irin su Gazali Miko ko irin su yan Sharif, ku kawo min. Eh, ban ji ba. Ali Jita, eh, su Hamisu Breaker, eh, akwai wata yan waƙa nan da ta ɗai tashe da na ɗan kawo TV a ko in shiru ana shiru ta shi kenan. Eh, irin su Hamisu Breaker, irin su Ado Gwanja, ka san sha wani baiti yayi, ya ce su mata da sun ji ɗan kiɗi ne sai rawa. Kuma haka ne, da ya sa ga an ɗaurawa ka ya ɗai lokaci ne wa kina saurare, memorin ki ya cika da wayannan ababen, baki komi sassare ko. Shahida alaihim sam'uhum, jinki zai ba da shaida bayan su Ibro, su Hamisu Breaker, su Ali Jita, su Gazali Miko, su sai jinki ya ce ma Allah abin da aka saurare da ni kenan. Ke ga ganin ki ɗin nan ko? Ai yanzu mai yawa abin da muke saurare bidiyo na ma kallo ko mai motsi, ki ji waƙa kuma ki kalli ana yi. To ganin ki abin nan da ki kalla shi ma irin sai ya ba da ce wallahi ni an kai kuru-kuru da ni ina kallo ana rawa ana casu. Kunne ce ina ji, ido ce ni ko ina kallo ana casu, ayi haka ayi haka, ana wani abu ana rawa. Sai idon ki ya basuwa. Baki ɓata dare ba wurin karatun Ƙur'ani, Baki ɓata dare ba wurin koyon addini, baki ɓata dare ba wurin chatting da kalle-kallen fina-finai, idon ki zai ba da shaida ranar kiyama. Wajuluduhum, ba su kare ba. Ke ga fatar jikinki, gata fatar ga ta kowa, na rance da Allah sai ta ba da shaidar laihin da kiwa Allah ranar kiyama. In kina so dai, in za kina wurin sabon Allah, ki cire fatar jikinki ki aje gida. In ki dawo ki ɗauka ki maisuwa. Wa juluduhum, fatar jiki sai ta ba da shaida. Ke te ke zina, an yi gumuzu, an yi mi, an taɓi hannunki, an yi komi, an rufe baki, sai watar ce da ni aka yi, ni aka yi zoza zoza da ni. Bima kanu ya amalun, abin da suka kasance suna aikata. Lokaci yayi. Da haka ya bayin Allah, ranar kiyama ta wuce duk tunanin mai tunani. Wallahi ni da ku mai mata tanadi. Sanda mutum ya ji kunne ne ya ba da shaida, gani ne ya ba da shaida, fatar jiki ne ta ba da shaida, duk ba gare suke ba. Sai ya ce a kuya za ku ba da shaida a kaina kuma duk muna? Su ce to wanda ya ba da, ya baka ikon yin magana, shi ya ce mu haɗu magana. Da haka babu yadda za mu yi, wallahi babu yadda za mu yi, ba ta yiwa. Allah ya ce mu yi magana sai mun yi. Ya ce to ai duk wutan mun kani da kwai ce to da ya rage dai mu dai Allah ya ce mu faɗa mun faɗa. Da haka ya uwa mai albarka, mu yi aikin alkhairi. Allah ka tseratar da mu, Allah ka yahe mana kurakuranmu, Allah ka gafarta mana, Allah ka ƙara mana imani a cikin zukatanmu. Allah duk matsalolinmu ka magance mana. Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka, ya wa 'ya'yanku albarka, ya wa biɗanku albarka, ya wa gidajenku albarka, ya wa mazajenku albarka. Allah ka yahe mana kurakuranmu, ka karɓi kyakkyawan ayyukanmu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullahi.